أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a wannan gari na Makka, Almakkal Mukarrama, gari mai albarka, gari mai daraja, wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauka shi akan kowane gari. ‘Yan uwana musulmi, gashi alhamdulillah yanzu mun shigo watan Zulhijja, wannan watan wanda babu wani aiki da ya fi soyuwa a wurin Ubangiji, ya fi ƙaunatuwa a wurin Ubangiji kamar ayyukan da wato mutum zai yi shi a wayannan kwana guda 10. ‘Yan uwana musulmi, kafin mu shiga cikin abin da ya kamata mu yi magana a kai na hukunce-hukunce, akwai wani jan hankali da ya kamata mu yi wa 'yan uwa don su ƙara gane darajar abin nan da za mu yi magana a kai. Allah maɗaukin sarki cikin hikimarsa, komai da ka gani a duniya yakan zaɓi wani daga cikin wannan jinsin abin. Wato kowane jinsin al'amari za ka samu Allah ya ɗaukaka wani abu a cikinsa. Za kuma dukkan wa'annan abubuwan da Allah ya ɗaukaka su suna tattare a wannan wurin ne. Alal misali, Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka a cikin ɗan adam tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan dukkan halittu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a kabarin wannan gari na Madina. Haka Allah maɗaukin sarki a duwatsu, duwatsu suna da yawa a duniya iri-iri, da masu tsada, al-ahjarul karima, wanda suke da tsada da zinare da sauransu. Amma sai Allah ya zaɓi wasu duwatsu guda biyu, ya nuna sun fi muhimmanci a wurin ibada. Su ne Jabal Uhud, dutsen Uhudu, da kuma dutsen Hajar al-Aswad. Suna ina? Ɗaya na Maka, ɗaya na Madina. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sa akwai garuruwa, muna da garuruwa daban-daban, akwai America, akwai Najeriya, akwai ga sunan. Amma Allah sai ya zaɓi garuruwan nan guda biyu su ce gaba da kowane gari, komin kyan ginin da aka yi wa garin. Wayannan garin da Maka da Madina su ne suka fi daraja a wurin Allah maɗaukin sarki. Hakan nan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da ruwa, akwai ruwan teku, akwai ruwan rijiya na garuruwa, akwai koguna, ga sunan iri-iri, akwai mai gishiri, akwai mara gishiri, ga sunan ko'ina. Amma Allah sai ya zaɓi wani ruwa guda ɗaya ya ce ya fi daraja a gidan duniya. Wannan ruwa ko shine ruwan Zamzam. Yana ina? Yana cikin garin Makka. Hakan nan abokai da suka fi kowanne daraja a duniya, duk wasu abokai da za ka yi a duniya ka ji labarinsu sun zauna da wasu annabawa da sauransu, babu kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun fi kowa daraja. Cikinsu ne aka samu Sayyidina Abubakar da aka ce imaninsa inda za a auna shi da imanin al'umma sai ya rinjaye su. Yana ina? Yana nan a cikin garin Madina. Saboda haka duk wani abu da ka sani cewa Allah ya ɗaukaka shi a gidan duniya, sai ka samu wanda Allah ya fi fifitawa yana nan a wannan gari na Maka da Madina. To ɗan uwana mahajjaci, yana daga cikin falalar da ya kamata ka zauna ka yi tunani ka gode wa Allah a kanta, ita ce falalar da Allah ya maka na zaɓenka a ce za ka zo wannan wuri. Allahu akbar! Ƙila a danginku ba wanda ma ya taɓa zuwa, kai Allah ya zaɓe ka ya ce kai za ka je garin Maka kai aikin hajji. Ƙila a ƙauyenku kai kaɗai Allah ya zaɓa, ko ku ɗaya ko ku biyu. Kai ka duba a duniya mutane, biliyoyin mutane suna nan suna rayuwa, amma sai Allah ya zaɓe ku, zaɓo ku wanda ba ku wuce mutum miliyan 2 ba, ya ce ku ne za ku zo ku zauna a wannan gari na wasu kwanaki ku yi ibada, ku tattara a wuri ɗaya wanda a lokacin babu wata haɗuwa da ake yi a gidan duniya wadda ta kai wannan haɗuwa daraja. Ita ce haɗuwa wato a ranar yau Arafa, ranar da Allah maɗaukin sarki shi ya halicce mu, shi ya ba mu iko, shi ya ba mu rayuwa, yana abin da ya ga dama, amma shi da kansa Allah ya ce wannan tana da daraja a wurinsa, tana da muhimmanci a wurinta. Allah yana ƙaunar wannan rana.
Saboda rana ce da Allah yake buɗe rahamarsa, yake buɗe albarkarsa, yake buɗe amsan addu'o'insa, wanda babu ranar da shaiɗan yake baƙin ciki, yake cikin tashin hankali, yake cikin damuwa irin wannan rana ta Arafa, saboda rana da Allah Maɗaukin Sarki yake wa bayinsa mu'minai gafara, yake amsa addu'o'insu, yake ƙara kimanta su, wanda babu wata ibada da nassanta ya nuna cewa mutum zai dawo kamar yadda uwarsa ta haife shi sai aikin haji. Duk lokacin da Allah mutum ya alhajjul mabrur, haji karɓaɓɓiya, to babu wata ibada da za ka yi da Allah zai ce ka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Jama'a, ku duba fa wannan maganar. Duk mutumin da aka ce an haife shi jariri, uwarsa ta tsuguna ta haife shi, ba yi da laifin komai a duniya. To sai aka ce idan ka zo kai aikin haji karɓaɓɓe, Allah ya karɓe shi, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wani ce ana mai da mutum ka yaumi waladatu ummuhu, wato ta ɓangaren zunubi, ba ta ɓangaren gangan jiki ba, ana nufin ya koma jariri ba, a'a, zunubinsa, littafinsa na zunubi an shafe shi, ya koma kamar ranar ne mala'ika zai fara masa wato ainihin rubutu na yayi laifi ko yayi aikin alheri. Kaga kenan idan duk wannan bayanin da na yi alhaji zai gane haka, mahajjaci zai gane wannan, to ya kamata mahajjaci ya ɗauki ragama ta kiyaye dokokin Allah a wannan aiki. Ka yi aikin hajin yadda Allah ya ce ka yi. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Tsaya ka cika aikin hajin nan don Allah. Farko abin da zaka sa a zuciyarka, wannan aikin haji zan yi shi ne don Allah, ba don riya ba, ba don a yaba mun ba, ba don a ce na yi ba. A'a, ya ɗauke shi ya zo ne don Allah. Domin haɗarin shi ne ka ɗauki kuɗi miliyan 8 sama da wani abu, ko an baka ne ka zo, to matuƙar ka yi aikin hajin nan don wani ya yaba maka, don wani ya ce a wani alhaji ne, kawai buƙatan ka kenan, wallahi kaga kai ka yi asara. Kaga wancan cewa wanda ya aikin hajjin laisa lahu jazaa'un illa aljanna, baka fa ciki. Kuma ka yaumi waladatu ummu da aka ce zaka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka, baka ciki fa. Allah ba a mai dole. Kar ka ɗauka ka zo ai ka biya kuɗi ka shigo garin Maka, ka zo ka yi haji, ka yi umra, ka yi komai da komai. To matuƙar baka yi shi don Allah nan ba, Allah ba ruwan shi da aikinka. Yan uwana, mu gane wani abu. Yanda aka fahimci aikin hajin nan don Allah ake yin shi, don ɗaukaka Allah maɗaukakin sarki. Ka dubi talbiyar yadda kake karanta ta, kana cewa labbaik Allahumma labbaik, kana amsa kiran Allah, kana nanatawa ka amsa, ka yi labbaik wa sa'adaik, ka amsa kiran Allah. Sai ce labbaik la sharika laka labbaik, muna amsa maka ya Ubangiji, babu abokin shirka a gare ka. Innal hamda, lalle godiya, wan ni'mata, da ni'ima, laka, gare ka take ya Ubangiji, wal mulk, da mulki gabaki ɗaya. Haka fa kake ta faɗa, kalmar tauhidi kake faɗa, kaɗaita Allah maɗaukin sarki. To ya za a yi ko aikin da ka ginshikin sa kai ran da ma za ka ɗau niyyar da kalmar ikhlasi ka ɗauka, kalmar shahada, kalmar kaɗaita Allah, sannan ka zo ka yi ganganci, alhaji, a ya kai alhajin Allah, kuma ka rushe aikinka da riya, da cewa a yaba maka, da cewa a kai ni na je wani bai je ba don gasa. A'a, to ka yi asara. Yan uwana, idan muka ɗauko na aiki, mafi yawan alhazanmu na Najeriya tun da suka baro ƙasar Najeriya suka iso ƙasa mai tsarki, musamman galibi an sauka ne a garin Madina. To duk mutumin da ya sauka a ƙasar garin Madina, to babban abin da ya kamata ya fara yi shine ya sani wannan wuri ziyara ba ta da alaƙa da aikin haji. Aikin haji daban, ziyarar Madina daban, kuma tana da hukunce-hukuncenta, tana da sharuɗanta. Kuma abin da nake so na gaya wa alhaji, abin da nake so na gaya masu sauraro, wato shi musulunci yadda yake, in ka ɗauke shi yadda yake ka hutar da kanka. Idan kana so ka zauna lafiya al'amarin addinin musulunci, kada ka yarda ka yi wani abu sai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, sai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa wannan ibada ce. Komin yawan abin, shi Allah ba ruwan shi da yawan abin da ka yi, ba ruwan shi da nau'in irin kyautatawar da ka yi, a'a, matuƙar ba ka yi yanda ya ce ka yi ba. Wasu mutane a wannan bigiran idan ka faɗi wasu abubuwa sai su rinka suka.
Idan ka ce kar ai abu sai abin da manzon Allah ya ce ai. To yau bari yi misali ka gane cewa kuskure ne ka yi nau'in ibada da kanka. Yanzu misali, idan ka zo za ka yi sallah, duk musulmi ya san abin da ake faɗa za a yi sallah. Idan ka zo za ka yi kabbar harama, ka ce Allahu akbar. Kowane musulmi ya san haka ake faɗa. To shikenan, wata rana sai ka zo bayan an tada iƙama, sai ka ce, da ka ɗaga hannu sai ka ce la ilaha illallah, sai muka ji ka fara alhamdulillahi rabbil alamin. Sallah ta yi? Sallah ba ta yi ba. Saboda ita sallah ba a ta da ita da la ilaha illallah, duk ko da cewa ita la ilaha illallah nan kalma ce da babu wata kalma da ta kai ta. Ku ji yadda Annabi Musa ya da ubangijinsa. Bitaka aka zo da ita kawai guda ɗaya cewa la ilaha illallah a ciki, amma ta rinjaye dukkan kalmomi. Saboda haka la ilaha illallah ba mu da wata kalma da ta kai ta a cikin musulunci. Amma yanzu idan ka zo za ka shiga sallah, muka ji ka gama iƙama, sai ka ce la ilaha illallah, ka shiga sallah? Wallahi baka shiga sallah ba, ko baka da sallah. A'a, to ai la ilaha illallah ya faɗa. Eh, mun ji la ilaha illallah da wurinta da inda ake faɗarta, ba a sallah ba. Misali na gaba, bayan ka karanta Fatiha, ka yi sura ɗin, ka gama, da ka zo tahiya, ai duk musulmi ya san me ake faɗa za a fita daga sallah. Me ake cewa? Assalamu alaikum wa rahmatullah. An yadda ka fita daga sallah a shar'ance, amma da ka zo fita daga sallah sai ka ce Allahu akbar, ka tashi ka tafi, to baka da sallah, sallar ta rushe. A to ai Allahu akbar kalma ce mai daraja, kuma manzo Allah ne zo da ita. Me yasa aka ce baka da sallah da ka faɗe ta sallar ka baka fita daga sallah ba? Saboda manzo Allah cewa in za a fita daga sallah a ce assalamu alaikum, shine ka fita a sallah. To shi yasa garin Madina idan ka je sai ka tambayi malamai, wai manzon nan da aka aiko mana me ya ce ake yi a Madina, me ya sunnarsa? Kaga bari ka ji sunnarsa shine ka ziyarci masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ka je kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi masa sallama. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, ka tafi Baqi' al-Gharqad, in shine kabarin mutanen Madina, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna nan a kwance a kabarin nan, a kaburburan. Sai ka je ka ziyarce su. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, antum salafuna wa nahnu bil athar, da addu'o'i da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan sai ka hau mota ko ka taka da kafa, sai ka tafi Uhudu, dutsen Uhudu. Har za ziyarce su, manzo Allah ya ziyarci wurin. Sai ka je shi ma ka tsaya a gaban kabarin Sayyidina Hamza da wanda suke tare da shi. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, antum salafuna wa nahnu bil asar. Kada ka kuskura ka roki kowa a wurin. Haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban kabarinsa, kada ka kuskura ka roƙe shi, domin shi cewa yi ku roƙi Allah. Duk wanda zai roƙi wani ya roƙi Allah. Ba a roƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin wannan martaba ce ta Allah. Allah ne kaɗai ake roƙonsa ya amsa. Ba a roƙon wani mahaluki, sawa'un mala'ika ne makusanci ko wani annabi ne maɗaukaki ko kuma wani mutum maɗaukaki, babu wanda ake roƙonsa don ya biya maka buƙata sai Allah maɗaukakin sarki. Sannan daga nan kuma sai ka tafi Quba. Duk mutumin da ya je ziyara masallacin Quba, to kwatankwacin kaman wato yana da lada ne na umra. Shi kuma ka je, in ka samu sallar farilla a wurin, kai sallar farillarka. Idan kuma ka samu sallar farilla ba, kai nafilarka. Shikenan ka ziyarci masallacin Quba, da shine masallaci na farko na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ƴan uwana, idan kai wannan a garin Madina, ko ranar ka zo kai wannan, ka shiga mota ka bar Madina, ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a cikin garin Madina. Amma za ka ga wasu alhazai in sun je, ba mu ce su je ba kamar yawon yadda ake zuwa kallon gidan zu. Mutum zai je Saba Masajid da niyyar ibada. Ba a zuwa Saba a Masajid da niyyan ibada cewa manzo Allah ya saka. Ka dai je ka buɗe idonka. Ba a zuwa Qiblatain. Qiblatain baya cikin wurin da manzo Allah ya nassa mana cewa ana yin ziyara don neman lada. Ka dai je ka gani kawai idan dan tarihi. Akwai wasu ma'alim suna nan a Madina, ma'alim tarihiyya, kamar irin Bi'ir Ghars, wata rijiya ce da manzo Allah ya je wurin ya yi amfani da ruwan ya huta a wurin. Kamar irin Bi'ir Roma, wato rijiyar nan da Sayyidina Uthman ya saya a hannun wani Bayahudi, tana nan har yanzu a garin Madina.
Akwai wato wurare tarihiya, wurin Saba'a Masajid, inda aka yi wato Hafrul Khandaq, aka haƙa rami don ba da kariya wa musulmi lokacin yaƙin Ahzab, da ire su Wadil Aqiq, duka ana zuwa yawon buɗe ido. Amma wa'annan abubuwan duk da muke faɗa ba su da wani bigire na cewar in ka yi su Allah zai baka lada, ko kuma an ce ka yi. Ba za mu hana ka ba, tun da yawo ko kasuwa ka je za ka yi yawo, ka shiga nan ka shiga nan a matsayin babin buɗe ido, ka yi nishaɗantar da kanka, ba haramun ba ne wannan. Amma da sunan cewa neman tabarruki ko manzon Allah ne ya ce a yi ko kuma wani abu daban, wannan kuskure ne. Shekarun baya akwai wani Balarabe da ya gano cewa mafi yawan mu 'yan Najeriya in mun zo ba ma neman abu daga dalilin shari'a, a kawai abin da ya ba mu sha'awa muke. Aka ce musu an ga wani wuri, wurin wai nan ne kabarin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya rinka karɓan kuɗi riyal 500 biyar a Kano su lokacin muna jami'ar Madina. Jigila jigila ya rinka yi 500 biyar, sai ya kai su wani wuri ya ɗan tara, ya kewaye dutse cikin duwatsu, ya ce nan ne mahaifiyar manzon Allah ta rasu, nan Abuwa kenan. Ko ba nan ne Abuwa ba. Ya rinka karɓan kuɗin alhazai yana cutar su saboda ya yi amfani da ƙaunarsu da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu mai yaudari irin wannan, babu mai yaudarin da kai yaudari mutane akan imaninsu. Sai daga baya labari ya je wa hukuma, aka zo aka kama shi saboda wannan al'amari da muke yi. To ƴan uwana musulmi, babu zaman lafiya ga musulmi da kwanciyar hankali da ya fuskanci Allah lami lafiya irin ya tsaya inda aka umarce shi. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk Allah in ya shata masa ya ce iya ga abin da zaka yi, manzo Allah bai karawa bai ragewa. Ai raka'o'in sallah mun san su, asuba biyu, idan nishadi ya sa ka ƙara guda uku to ba ka da sallar asubahi. To yan uwana, idan mutum ya tashi bayan an gama ziyara, dama zai fuskanci miƙatin mutanen Madina, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya miƙati guda biyar. Hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Wasu miƙati ne guda biyar da manzon Allah ya wakata su. Su duk mutumin da wato 'yan garin da suke wurin ta nan za su ɗau miƙati, da kuma mutumin da ya zagaye ya zo ta garinsu to ta nan zai ɗauka. In ta yamma, in ka je ta Judda za ka zo da mutanen ƙasar Najeriya, za ku fara daga nan wato miƙatinmu na mutanen wannan sashi da yake garin Jidda. In ka zo ta nan Madina za ka zo Abiyar Ali, wato Zulhulaifa kenan. Akwai Juhfa, shine namu na can Jidda. Akwai Yalamlam, akwai Zatul Irq. Wayannan su ne guda biyar wanda manzo Allah ya sa su, suna nan kuma, duk da cewa namu na Jidda ya shiga ruwa, amma ana zuwa muhazatul ihram a je a yi, wato inda yake daidai da ihram a haramin a yi miƙatin. To mu yanzu a matsayin mu na alhazan Najeriya mun je ziyara Madina, to fa yanzu miƙatin mu ya tashi daga wancan na Juhfa ɗin can, ya dawo nan na wato Abiyar Ali kenan, Zulhulaifa na mutanen Madina. Saboda manzo Allah ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Su wayannan miƙati da manzo Allah ya ambata na wayanda suke wurin ne, da wanda kuma ya zo wucewa ta wurin ba ɗan garin ba. To yanzu mun zama mutanen hukuncin mutanen Madina, za mu zo wato ainihin nan Abiyar Ali ake kiran wurin yanzu, unguwa ce yanzu a wurin. Amma Abiyar Ali ba wasu Sayyidina Ali ba ne, wani mutum ne daban da ya gina rijiyoyi a wurin ake shayar da mutane da alhazai. To idan muka zo wurin, mutum zai samu dama ya yi wankansa, ya sa ihraminsa. Namiji dama shi yana amfani da ihrami fari da kwarjalle kamar da kowa ya sani, zani da mayafi. Amma mata kuma ba lallai sai sun sa fari ba, a su irin ainihin kayansu na shari'a wanda musulunci ya ce su sa na kala jikinsu, amma banda safa, banda wato ainihin niƙabi, banda kuma safar hannu. Haka za su yi suna zuwa wannan wurin. To a nan yan uwana, inda alhazai suke kuskure kenan. Haji kala uku ne: akwai haji tamattu'i, akwai qirani, akwai kuma ifradi. Tamattu'i shine wanda za ka ɗauki umra a miƙatinka, ka zo garin Maka ka sauke umararka, ka cire kaya, ka jira aikin haji. Sai kai sannan haji na zuwa ranar 8 ga wata, sai ka ɗauki niyya haji, shikenan kaga haji, umra da haji kenan.
Shine tamattu'i. In ka yi shi ko sai ka yanka hadaya, sai ka sayi rago ko akuya ko saniya ko raƙumi ka yanka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma qiran, shi ma akwai yanka, shi kuma za ka ɗauki niyan haji da umra ne tare. Ifradi kuma, shi kuma ka je miƙati, labbaik Allahumma hajjan, hajji zalla ka ɗauka. Idan ka zo ka yi ɗawafinka na haji, ɗawaful qudum, ka yi sa'ayinka, shikenan sai ka zauna a cikin ihraminka. In namiji ne kai, ka zauna da wannan ihramin naka har ranan da za a fita aikin haji, ka fita tare da alhazai su ɗora inda, wato su ɗora inda ka tsaya, ko kuma inda suka tsaya kai ka ɗora dama, kawai ka ci gaba har ranan da za a je wato ainihin zaman Mina. Ana zuwa Mina ranar 8 ga wata, washe gari kuma 9 ga wata za a tattara a tafi filin Arfa. Ranan kowane Alhaji mai tamattu'i da mai ifradi da mai qiran dukkansu suna cikin filin Arfa a ranar. Ita kuma Arfa tana da iyakacinta. Idan ka yi tsaya a wani wuri a wajen Arfa, to baka da Arfa, domin ita Arfa dole sai ka kasance a cikin wannan wuri da ake ainihin gudanar da aikin, wato tsayuwar Arfa ɗin. To jama'a, ɗazun nan dai muke magana akan cewa mutum ya kiyaye yin abin da Manzon Allah bai yi ba da sunan ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, bai hau dutsen Arfa ba, amma ya tsaya kusa da dutsen, ya rinka addu'a, ya rinka addu'a har wato gaban shi yana kusantar wannan dutse, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Ya ce wa sahabbansa a lokacin, don dama ya musu wani kashedi, ya ce bai taɓa aikin haji ba sai sau ɗaya, wannan hajin sau ɗaya ya yi shi, kuma daga shi ya bar duniya. Amma ya faɗi wata magana, ya ce musu: "Khudhu anni manasikakum, kai ku sahabbaina, ku tsaya ku karɓi aikin hajin ku daga wurina, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ina sa ran kila ba za mu sake haɗuwa da ku ba wata shekara nan." Duk wannan idanun bi mautihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun koyi, musamman in ka bi hadisin Jabir ibn Abdullah, za ga yadda ya ba manzan Allah yana riƙe da taguwar manzan Allah, a idan shi aka yi komai. Ka je karanta hadisin sa gani. Saboda haka an riga an nuna mana yadda za mu yi. To sai kaga ya ce mana kuma gashi a filin Arfa, ya ce: "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni na tsaya a nan, amma Arfan nan gaba ɗayanta ko ina ka je wurin tsayawa ne. Kenan idan an je aka ce tantin ku ga inda yake, tsaya a nan, ka bi umarnin Manzon Allah. Ba a ce ka tashi ka tafi neman dutsen Arfa ba ko ka hau dutsen Arfa, bai cikin abin da Manzon Allah, in kai kayi wahalar banza, don bai ce ka yi ba, tunda shi ne yake cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. To haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ita kuma Arfan nan tana da wani hukunci nata daban da ko ina, ba inda take da hukunci sai irin sallah take da hukunci irin wannan sai a nan Arfa. Idan aka zo kowace rana ce, da zaran an zo, idan sallah azhar ta yi, ba abin da za ka yi kafin sallah azhar, ba wata ibada da aka ce ka yi ko addu'a, ba lokacin aka ce ka yi ba, sai idan wato ainihin rana ta kai sallah azhar, wato zalati shams an kabidis sama, lokacin za a kira sallah, sai ku tashi ku yi jam'i, ku yi sallar azhar raka'a biyu. Ana idar da sallar azhar sai a miƙe, sai a yi sallar la'asar raka'a biyu, sannan a tashi a yi huɗuba a wannan masallaci na Arafa. Kuna nan a tantinku. To daga nan kuma fa sai a duƙufa, a miƙe, a yi ta addu'a, a yi ta karatun Alƙur'ani, ana neman arziki, ana neman tsira daga wuta, ana neman albarkar aure, ana neman dukiya, ana neman matsayi a duniya, ana neman matsayi a lahira, a nemi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abin da ake so kai ta roƙa kenan. Kuma alhazai, ga wata shawara: ita addu'a da kake ganin ta, idan ka takaitu da lafuzan Manzon Allah, ka hutar da kanka, domin shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tara mishi wani al'amari wanda bai taɓa tara wa kowa ba. Komai nashi daban ne, hatta maganganunsa yana da jawami'ul kalim. Magana zai yi 'yar ƙarama, sadara ɗaya, amma ta ƙunshi abubuwa masu yawa. To haka idan ka taƙaita daga addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Manzo Allah ya gaya mana addu'a da za a yi ta neman arziki, ya gaya mana addu'a da za a yi ta neman gafara, ga sayyidul istighfar: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Manzo Allah ya ce istighfari, in dai istighfari ne za ka yi a musulunci, babu wanda ya kai wannan.
Hakan nan ka ɗaukaka Allah, ka girmama shi, a yi ta addu'o'i, kar ka ji shakkar roƙon komai a wurin Allah. Yanda Allah zai baka naira 1, haka yake da ikon baka biliyan 1. Saboda haka ka roƙi Allah da babban masaki. Muna fatan Allah maɗaukin sarki, wannan gidan talabijin na Sunna TV, Allah ka ƙara mishi albarka, Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Duk wanda suka tsaya akan gudanar da wannan gidan talabijin har ya ɗaukaka ya haskaka a duniya, Allah ka haskaka su, ka ɗaukaka su duniya da lahira. Wannan kuma aiki na haji da muka zo, Allah ka sa mu don Allah, Allah ka ba mu ladan shi, ka sanya mu aikin hajin da za mu yi mu koma kamar yadda mahaifiyarmu ta haife mu ta ɓangaren lada da wato samun alheri. Za mu dakata a nan wurin. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.